Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Alhamdulillah. A'a, baki muka a gidan ne, ai ina ƙoƙarin abin nan shiri zan fita kewaye, sai kuma aka ce min ana sallama. To
Ai mai unguwa, na jima ina so mu haɗu da kai.
Allah sarki, to.
Kuma dai cikin ikon Allah ba mu haɗuwa a hakan hanya ko kuma in ga gitta haka ko dai wani da sauransu. To kuma ranka ya daɗe, sai na tambaya ake ce min ga gidan da ka sauka nan.
Wallahi ai anan na sauka.
Sai na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo wurin ka mu gaisa sabida an jima ba a haɗu ba.
Gaskiya ne, sai dai har yanzu dai ban waye ka ba dai.
Ai ɗare mu ne.
A'a, ɗari mi. Barka, na gajiya, muna lafiya.
Ya gidan?
Ya lafiya lau wallahi.
Ya garin bagwaran kuma?
Wallahi alhamdulillah, ya muka ji da wannan yanayi?
Wallahi alhamdulillah.
Kai, amma gaskiya na ji daɗin zuwanka.
Ko?
Ai, kasan dama ina ta ƙoƙari in ga yanda zan dinga taɓa alli da ku. Saboda ka san nima ina ɗaya daga cikin masu neman sarauta, tun da garinmu na Bagwarawa mun gaji sarautar nan, kuma mun daɗe ba mu riƙe sarautar nan ba, shine nake ta ƙoƙarin in ga yadda zan in dinga taɓa alli da ku, kuma gashi haka zo har gida. Kai, alhamdulillah, na ji daɗi wallahi.
Mai unguwa, na san kana neman sarautar nan, kuma na san kana ɗaya daga cikin jerin masu neman sarauta.
Za a goya mana baya kenan.
Eh, amma da ka bari na faɗa ma abin da na zo da shi kafin ka zartar da abin da za ka zartar.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa ta tabbata. Mu je ɗan rimi, ina tare da kai.
Mai unguwa, kamar dai yadda ka sani na san ka, kuma mun jima ba mu haɗu ba.
Gaskiya ne.
To shine na zo in kawo ma wani tagomashi mai muhimmanci wanda zai amfane ka kuma ya amfani zuri'arka da kuma ɓagwarawan ma idan ka so.
In na hau shi wannan sarauta kenan ta birnin Dala?
Subhanallah. Ha'a, mai unguwa, waya kake wasu abubuwa ne kamar wanda ake gasa masara akan kai.
A to kana kamun albishir, ba dole in dinga abin nan ba.
To ka jira ka ji.
To ina tare da kai.
Mai unguwa, ina ka san mai girma ɗan maje shi ma ya fito neman sarkin nan.
Da Allah, me ya kama gana ɗan maji ana?
Ka za ka ji ni mana.
To.
To wallahi mai unguwa, a abin da zan gaya ma dama biyu ce.
To.
Wallahi ka baɗe ta saɓule ma, to ta biyu shine faɗuwa mara ƙasar za ka yi.
Subhanallahi, subhanallahi.
To gara ma ka ji abin da zan gaya maka, je kai shawara ko kuma ka yi da nan take.
To, ina jin ka, ina jin ka.
Mai girma ɗan maje yana neman sarautar nan, kuma alƙaluma sun nuna cewa mai girma ɗan maje shi zai zama sarkin birnin Dala. Shi yasa na biyo ta bayan fage a matsayina na masoyinka domin in faɗa ma cewa kai mu bai'a ga mai girma ɗan maje, domin kai kuma sai mu ma sarauta mai girma a birnin Dala, ka tattaro ka da birnin Dala, mukamin ka na ɓagara sai ka samu wani ahalinka a damƙa masa shi a can.
Yanzu wai kana nufin abin da ya kawo ka kenan? To ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗan na gada ne ni. Saboda haka ba zai yiwu ba, ni ma sarautar nake nema, yadda yake neman sarauta haka ni ma nake nema. Saboda haka ba wanda zai mun wata ƙulla ƙulla, kun je kun yi ƙulla ƙulla da kai da shi in janye, ba zan janye ba, ina nan akan bakata sai sarauta ta kuma garin Bagwara.
To wallahi mai unguwa barkari, ko ɓagarawa tsalle suka yi aka shimfiɗa ƙasar birnin Dala, wallahi tallahi sai kun haƙura ɗan maji ya zama sarki. Kai ma ina baka shawara ne saboda ka bi hanyar da ta kamata da kai. Idan ka saki, wallahi za ka yi sakin na hannu kamun na waje. Kuma mai unguwa, idan ba za ka manta ba, ina lokacin da aka naɗa marigayi Sarki Okasha, ka iya tunawa da tarihin Alhaji Ali a wannan lokacin, shi ma da ya zo daga Bagwara yana neman sarauta, ya dinga barin silalla a birnin Dala, ya dinga raba silalla, ba irin shawarwarin da bamu je mun ba su ba, shi ma ya bijire kamar yadda kai maka ƙoƙarin kai tutsu ka bijire. Kai kuma mai unguwa yanzu mai kataka, mai kataka, mai unguwa, idan ka bi mu zaka samu silalla, kuma zaka samu sarauta, za ka ƙara daraja a birnin Dala da kuma Bagwarawan. Idan kuma ka ƙi, ga misali nan mai unguwa.
Ina jin ka.
Gunduma guda fa za a baka, Kuma sarauta mai girma za a ma ba wai ta ƙasa ba. To na dai faɗa ma wannan, ka bani amsa a yanzun nan. Idan ka ban amsa yanzu, to za mu sa sunanka a cikin jerin sunayen manyan hakimai da za mu naɗa. Yawwa, wannan sako ne daga mai girma ɗan majo. Kuma ga randunan sulalla nan guda 10 na
Na'am. Su ne nan ka to da su kenan.
Ga tsamiyoyi nan guda 50 su ma za a baka tukunna. Akwai dawakai za mu je can barga ka duba dawakan da kake so ka ɗiba. Amma Gani nan.
Ina ɗari ne? Ai zance ya ƙare.
Ka amince? Ka yi baya?
Ai zance ya ƙare. A shigar da randar sulalan.
A'a, ai ba na son munamuna ne. Ka yadda ka amince?
Tun da hannu ce a shigar da su, ai na amince. Na amince.
To Bari in faɗa ma, in ka ci amanan wallahi sai mun batar da kai.
Randar sulalla. To ana daraga dare.
Eh, na gaya ma wannan. Wallahi tallahi na san ku bagwara wannan ana yarjejeniyar ku ku saba ta. Ka ci amanan mu wallahi sai mun batar da kai mai unguwa. Kuma yanzu abin da nake so da kai, tunda ka nuna ka amince, ka shiga ku za ka ɗan kikkin za a cikin gida, ka fito mu tafi can gurin shi mai girma ɗan maja sarkin gobe domin ku yi ganawa ta musamman domin ya tabbatar da abin da ka gaya mu.
An gama ai, an gama insha Allah. A yanzu zan shiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya sayyada kutu.
Amin wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya alil sannu sannu.
Sanni ya sayyada.
Masha Allah.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Amin amin yaya.
Allah ya ƙara basira.
Sannu sannu malama Zinaru.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ai mun yi mafarki.
To mafarki me kuma?
Akwai babban rabo.
To alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kai mana dan annabi.
Amin amin.
Ka tsare masarauta.
Ya sayyada. Amin ya sayyada.
Ka ba mu abin nema.
Amin ya sayyada.
Ya Allah.
Allah ya sayyada. Lallai kuwa. Wato ya sayyada, abin da yake tafa da ni shine mai sauran baki ta sanar da ni kamar yadda muka yi a baya cewa za ki fita, amma kuma ba kya son a san za ki fita saboda yanayin tsaro da kuma yanayin addu'a da ake yi, saboda kin san ko ina akwai masu sa ido. Shi yasa na ce gwara in zo mu gana da ke. Yaya kike so a yi wannan fita?
To alhamdulillah, akwai addu'a da muka kwana muna yi.
Allah ya amsa.
Mun yi sauka ta 100.
To.
Da mu da ahalinmu. To yanzu za mu fita.
Tarkashi.
Za mu je mu yi sassaƙe.
To.
Za mu wanke gida gaba ɗayansa.
To.
Zunubi ya yi yawa.
Subhanallah.
Datti ya yi yawa.
Subhanallah.
Almundana da wannan abu da ake na makirci. Ulumboto a gidan nan.
Allah ya raba mu da shi.
Akwai binniya da aka yi wa mai martaba.
Subhanallah.
Jiya mun fitar da ita.
To alhamdulillah.
Ya hayya qayyumu.
Ya zaljalal wal
La haula wala quwwata.
Illa billahi al-aliyyil
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yi salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Mun gaisa kuwa.
Ya sayyada, mun gaisa.
To sababul khairi.
To wannan kuma menene ya sayyada kika ce?
A ce amin amin.
To amin amin. Shi ma da sabuwa addu'a ce.
Allah ya idda nufi. Eh, Allah ya idda nufi.
To amin ya sayyada.
Eh, Allah ya idda nufi ma kya iya yi cikin carbi 10.
Shi sabahun me kika ce?
Allah ya idda nufi.
To Allah ya idda nufi.
Eh, a yi cikin carbi.
To.
A rinka gaya wa Allah.
Allah ya idda nufi.
Na'am. Yanzu ba wani sautu da za a bamu idan mun fita.
Sautin dai shine dai addu'an nan dai da abubuwan da kika faɗa dai yanzu ai su ne, ba wani abu sama da su. Sannan kuma ya sayyada, Akwai silalla da na ce Shamaki ya kawo.
Masha Allah.
Saboda na san watakila za ki buƙace su in an gama addu'a ko za a raba yara sadaka.
Ƙwarai, ƙwarai da aniya, ƙwarai da aniya.
To kuma gashi kin ce yanzu za ki fita, to kuma ban sanya za a yi ba.
To wannan babu laifi.
To.
Ba laifi ba ne. Idan sulallan nan sun iso, a ajiye mana a ɗaki.
To.
Ba komai.
To.
Idan zan fita wani makon, sai a fita da su.
To haka ma Ba laifi.
wannan ba laifi. Eh, ai ba kuɗin ake yi wa ba.
Gaskiya
a samu nasara.
Allah ya ba mu.
Nasarar layi.
Allah ya ba mu nasara.
Nasara ita ce.
Gaskiya.
Kuma zinaru.
Na'am.
A rinka addu'a.
To ya To ya sayyada.
a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗora mu akan abin da muke nema.
Ai ya sayyada, tunda kika zo, ai mun gama samun addu'a, ai bukatar mu ta gama biya.
Haka ne.
Tunda Allah ya kawo ki gidan nan, ai komai ma iska gidan nan ma ji ne ta canja.
Na'am.
Saboda haka tunda Allah ya riga ya kawo mana ke.
Haka ne.
Ai komai ya riga ya ƙare yanzu. Duk wani makirci ina sa rai in Allah ya yarda kafin tafiyarki.
Alhamdulillah.
Komai zai ƙare a gidan
da yardar Allah. Yanzu za mu yi addu'a.
To ya sayyada.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da A rinka ƙarasawa.
Amin. To ba da ita daitana.
Wa hab lana innaka antal Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
min ladunka rahmatan wahhab.
Wa salamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ranka ya daɗe, takanas na taso domin in zo in gaishe da kai ranka ya daɗe, kuma in ƙara jaddada ma al'amura suna tafiya daidai wa daida. In Allah da kai zaka zama sarki ranka ya daɗe. Mutanen gari kuma ranka ya daɗe, lungu da saƙo, yaro da babba, tsoho da tsohuwa, ranka ya daɗe, mai girma Ciroma shine sarki. Ranka ya daɗe, har jariri ma wani zuwa sai ka ga bakinsa kamar yana cewa mai girma Ciroma.
A saurara ɗan Rimi, mun zama sarkin maka za ku zo ku dinga magana ba aya.
Allah ya taimake ka.
Ra an gaishe mu ba sai a tsaya mu karɓi gaisuwa ba kuma a ta zance sai dan ma'abba.
Tuba nake Tuba nake ranka ya daɗe. Tuba nake. Allah wuce zuciyarka. Numfasawa alher.
Da wannan tambihi da aka yi dama mun sani ai ana yi.
Wannan haka yake ranka ya daɗe.
Ana yi. Ma mu a ƙasar birnin Dala ko a yi mu ko ka a yi mu, ai mu ɗin ne da yardar Allah.
Insha Allah wane mutum ranka ya daɗe. Ai ka zama sarkin nan ranka ya daɗe.
To me yake faruwa a cikin garin da ake ɗan jijjiwa?
To ranka ya daɗe,
mun daɗe mu gan ku ba mu san ko kun koma wata alƙaryar ba.
Wane mutum ranka ya daɗe. Kuma ranka ya daɗe kaga aminin naka mai girma ɗan maji shi ma ai nema mana sarauta yake.
Ko mu?
A'a, ma'ana ranka ya daɗe abin da ya shafe ka ai mu ne gabaki ɗaya ranka ya daɗe.
A'a, Allah, muna so mu dinga muku gyara wani lokacin ɗari mu kuna ci mana mutuncin sarauta.
Tuba nake ranka ya daɗe.
Mu masu sarauta muke camu ko kuma ku ne kawai.
To ranka ya daɗe, mai girma ɗan maji nema maka sarauta yake shi ma.
Da dinga ca ana mu sai muga kamar mu biyun da mu da ku za a haɗa aiwa.
Tuba nake ranka ya daɗe. To shine ranka ya daɗe na taso na zo domin in ji ko akwai wani aikin da za a ma. Shi ya sa na zo saboda mu ranka ya daɗe ƴan amana ka ne kuma ƴan amatan ka ne. Shi ya sa na taso in akwai wani aikin da za a ma kowane iri ne. Eh ranka ya daɗe kar ka ji girman sa kamar ba zan iya ba, zan iya shi kowanne ne.
To ɗari ba tashi neman ana so a taimake mu ba sai da suna ya gama tafiya hannun rasdan sannan za a zo a ce akwai wani taimako da za a yi mana.
Allah ya taimake ka.
A saurara da Allah. A sannan muke buƙatar ku ai ba ku zo kusa da mu ɗin ba. Da sai ku dinga zuwa mu ba ku umarnin ku je ku yi mana abubuwa. Sai yanzu?
Ranka ya daɗe ai muna can muna ta aikin yaɗa manufarka. Kuma ranka ya daɗe zagi baya faɗa ma cewa ina zuwa ranka ya daɗe.
Zagi sa'an magana ta ne?
A'a ranka ya daɗe ma'ana
in saurara da Allah.
Allah ya
Me amfanin zagi ya gyara mana bari ya gyara mana takalmi ya gyara mana kwagiri.
Tuba nake ranka, tuba nake.
Shi zan zo na tattauna zance?
Tuba nake ranka daɗe, wai da naga idan na zo ban same ka ba, nakan ɗan ban mai sallo idan ka zo ya ce ma na zo baka nan zan ƙara dawa. To kuma na zo da dama ba ma haɗuwa ranka daɗe. A ce na kwashe wannan lokuta ranka daɗe wanzu mun gaisa da kai ba.
Ɗari marainin naku ya kai matuƙa kenan.
Tuba nake ranka daɗe.
Ba a gan mu ba, ba za a iya jiran mu ba, ake ba wani sallahu i gaya mana saboda an raina mu ko?
Tuba nake ranka daɗe. Wane mutum?
Haka ne mana.
Allah ya wuce zuciyarka. Tuba nake. Ranka daɗe.
Ɗarimi, duk wani abu da kuke ciki mun riga mun sani.
To ranka daɗe.
Kuna munafurtan mu.
Ni ɗin ranka daɗe?
Ƙarya muke ɗari.
A'a, ai na san ranka daɗe akwai masu so su raba alaƙa ta da kai ranka daɗe. Ban sani ba ko an fara kawo wasu ƴan gunaguni ne ranka daɗe, wanda ban san da su ba ranka daɗe. Tuba nake.
Ɗari muka ce ƙarya muke.
A'a, wane mutum? Duk wanda ya faɗi wannan furucin a gaba na ranka daɗe, ai sai na cire kanshi.
To, mun faɗi magana kun ce ba haka ba.
A'a, wai
Ashe muna iya shirya labari kenan ma?
Ma'ana waɗanda suka kawo mana suka shirya labarin ba wai kai ka shirya ba, na san shirya ma za a ranka daɗe a kama.
Saboda ni shashasha ne.
A'a, ranka daɗe. Ranka
Ka saurara da Allah kai.
To, Allah ya taimake ka.
Saurara.
Tuba nake ranka daɗe.
Babu wani abu da a duniya da bamu san shi ba na shigantaka.
Wannan haka yake, ni ne shaida.
Ba inda bamu shiga ba, mun yi abin da ranmu yake so mun fito cikin ikon Allah.
Wannan haka yake, ni shaida ne.
To Ɗarimi.
Na'am.
Ba kwa tare da mu, kuma mun san ba kwa tare da mu. Kuma saboda haka babu wani zance da za ku zo ku yi mana za mu iya karɓar ku. Gargaɗi na ƙarshe. Muna umarta ku kan mu ƙara ganin ku a harabar inda muke da iko a kai.
Allah ya taimake ka, wannan hukunci kamar yayi tsauri. Allah ya taimake ka, idan wasu ne suka shiga tsakanina da kai ranka daɗe, ya kamata ka mun bayani. Ni kowa ya san ɗan amanar ka ne ni, kuma ina bayan ka ta kowane hali ranka daɗe. Yanzu a ce mun rabu?
To, mun ce ba ma yin ku, ba ma tare da ku, ba ma buƙatar ku, zabbal kalam.
Yaya Batulu, wai shi yaye ya gaya miki ya tabbatar da Galadiman yana hanya ko kuma dai kawai da yayi magana sani?
Ya na iya da wannan lamari, haka aka ce, kuma ma ya dai turo da holama.
Yo na turo da holama, wai ku an gaya muku neman sarauta haka take, mutum ya tsuke bakin aljihunsa?
Kaga Mustapha, ni fa ko cewa aka yi min ma gabaki ɗaya ma wai an fitar da sunaye, ni wannan lamari gaba ɗaya an dagula min lissafin rayuwata.
Ba sunan mai girma Galadima kenan a sunayen da aka fitar.
Wallahi ban sani ba, ka gani ba zuwa zan yi in je in dubo inda aka yi rubutun sunayen nan ba a jikin holama.
Sai da na gaya miki na ce a shiga gurin su waziri, su wambai, su magatakarda, yaya.
To, ainihin inda ake ta bani shawarwari da maganganu da nake ji, an ce wani baya neman wa wani sarauta, abin da na gani kenan.
Ba haka bane yaya, sai dai in baka da kuɗi. Kana kwance ma za a naɗa maka sarauta. To gashi nan ma muna gani, kin manta mai unguwar hayi yana garin nan aka yi masa sarautar mai unguwa? Ai baya nan, amma da yake yana da silalla a hannunsa ya bayar, sai ce gani muka an fitar da holama sunansa shi kadai an ce an naɗa shi mai unguwa.
To To, kana
mu tashi a tsaye. In dai da gaske sarautar nan muke nema, ko yana nan ko baya nan za a yi masa sarauta.
To kana ga marasa inganci ne a cikin lamarin nan, to babu komai Mustapha, abin da zai faru kaga ka dawo da in an yi idar da sallah almuru ka zo za mu zauna, zan zazzage maka jaka.
To haka dai ya kamata.
Mustapha, zan ja kunnanka. Kakka sa ni in je ɗakin mai girma Galadima, kaga baya nan. Zan je in ɗauko jaka, zan zazzage su lalla in danka a tafin hannunka. Duk wanda kaga cewar yana da faɗa aji, ka je ka danka masa. Kar ka janyo min asara, ka sa ni a masifa, ka janyo min tashin hankali, saboda irin waɗannan manya-manyan bala'o'i da suke kan harkar sarautar nan sun yi yawa, Mustapha.
Ba ki da matsala, ke dai ki kawo kuɗi a je a yi wannan abubuwa, insha Allah magana ta ƙare.
To shikenan.
Yaya, bayan yaushe kika ce in dawo ma?
Bayan an yi sallah almuru.
To kin ga yayan baba ma daga nan zamu fara ba, yanzu kawai zan je in dawo, kawai mu tafi gurin boka, boka ya shige mana gaba, magana ma ta ƙare ma a maganan ma a daina tunanin wani abu.
Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin Sarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, talatin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,